Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan abin da yake faruwa na fitowar Boko Haram sabuwa, wanda daman ni tun ba yau ba ina faɗa, na tabbatar da cewa wannan abin zai biyo baya. Kuma abun kunya ne kai Bulama Bukarti da kai kuma gwamnan Zulum ku fito kuna cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta taimaka muku, ga 'yan Boko Haram sun da sabo sabi, sauran garuruwan da suke hannunku da yanzu sai karɓan suke, sauran bare bare na sojoji wanda aka karɓa daga azumi zuwa yanzu kusan bare guda bakwai zuwa guda takwas, wanda Allah kaɗai ya san iya adadin sojojin da aka kashe. Abun kunya ne ku faɗi wannan. Lokacin da bawan Allah nan ya fito yana maganan nan, Baba Cani, wanda duk ba irin misalin da bai baku ba, da a ce kuna da hankali, kai gwamnan Borno, da tashi kai ka tafi Nijar, ka je ka samu umma, saboda mun tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya daman sotom ne, kashe mu suke yi. In har kana neman ƙasar ka ɗin ta zauna, da tashi kai ka tafi gwamnatin Nijar, je ka samu gwamna, shugaban ƙasa ɗin, ko da asirance ne, ka ce masa me mafita, da ya gaya ma mafita, kuma ka je ka ebi wani sirri daga cikin irin abin da yake faɗa yanzu, da yanzu ba za ka fito kana cewa gwamnatin Najeriya ta taimaka maka ba. Kuma abin kunya ne kai Bulama Bukarti da kai Zulum ku dinga cewa gwamnatin Najeriya ta taimaka muku. Shekara nawa? Ku kanku kun san da cewa gwamnatin Najeriya da ma sa hannunku take kashe arewa, amma kullum ba ku da aiki in ban da ma daƙiƙanci da jahilci, sai dai ku dinga cewa ya kamata gwamnati ta yi kaza, ya kamata gwamnati ta yi kaza. Ai abin kunya ne. Kun faɗa, kun faɗa, kun faɗa, to ku nema kanku mafita mana. Mafitan nan fa ba ƙarewa za ta yi ba. Idan ba ku nema kanku mafita ba, danginku ne da ƴan uwanku ake kashewa, ƙasar ku ne ake kashewa, sai ƙasa ta zama babu kowa ne sannan saboda ku ɗaɗatawa gwamnatin Najeriya rai, saboda ku daɗaɗawa gwamnatin Amerika da gwamnatin Faransa rai, haka kuke so? Waɗanda sun je sun killace yaransu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu, suna kula da su, ba su san me ta'addanci ba, ba su san me yunwa ba, ba su san me tashin hankali ba. Ya kamata manyan arewa ku zama masu hankali. Ya kamata ku dawo baya ku gane cewa arewa nan ne tushen ku. Ya kamata ku rabu da dukkan wanda kuka tabbatar da cewa ba alkhairi bane a tattare da ku, sharri ne a tattare da ku, ku kama waɗanda alkhairi ne a tattare da ku kuma ci gaba ne a tattare da ku. Yanzu dai ga irinta, shekara 15, ya kamata ku yi hankali. Shekara 15 ba kwana 5 ba ne. Muna cikin masifa, ko ina ana shiga tashin hankali, ana samun zaman lafiya ba, amma ban da arewa, saboda kun je kun haɗa kai da American, kun haɗa kai da Faransa, kun zo kun haɗa kai da Yahudu, suna zaluntar ku kuma suna amfani da ku, kuna kashe junanku, kuna kashe kanku, amma kun ƙi ku gane. To za mu ci gaba da gaya muku gaskiya. Wallahi wallahi, in dai wannan gwamnatin, azzalumin gwamnatin Najeriya nan ce kuke tunanin cewa za ta gyara muku arewa, to ba za ta taɓa gyara muku ba, sai dai ta raba muku arewa. Mu da ma raba arewan kuka tashi aka yi, ku raba arewan su je su riƙe mansu, su riƙe nasu ɗin, mu ku bar mu dawo baya, akwai ƙasashen da za su taimaka mana. Wallahi wannan rikicin ba zai wuce ɗan lokaci kaɗan ba an neme shi an rasa. Yanzu dai ku abun kunya ne ku zo ku dinga cewa Boko Haram, da Boko Haram za ta da sabuwa. Ai ba zaɓe ya kusa ba? Ai zaɓe ya riga ya zo. Ai tun da zaɓe ya riga ya zo kuma sun tabbatar da cewa ba za su ci zaɓen nan ba, sun tabbatar da cewa fa ko su ci zaɓe ko kuma a raba Najeriya ne fa. Ai tashin hankali a arewa yanzu muka fara yin shi. Ai Maiduguri dole za a dawo da Boko Haram ta da sabuwa. Zamfara dole za a dawo da 'yan kidnapping su dawo sabi. Kebbi dole za a dawo da Lakurawa su dawo sabi. Area Neja, idan ba ku sani ba ku sani, har yanzu wannan 'yan ta'addan suna nan suna ƙara taruwa a Neja, kuma ta ku tana nan. In kuma aka zo Kano, sai a bar mu da rikicin masarauta da kuma rikicin siyasa. Za a ɗauke duk wani state da kuke tunani in dai a arewa ne, wallahi sai an ƙirƙira masa masifa kafin zaɓen Tinubu. Sai ta kai ta kawo mun rasa inda hankalinmu yake, inda tunaninmu yake, inda rayuwarmu take. Daga lokacin in sun ga dama su raba Najeriya, in ba su ga dama ba kuma a yi zaɓen kuma su ci mulkin kuma a ci gaba da kashe mu. Dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, shugabannin arewa da manya-manyan malaman munafakai yan kwangila wanda aka turo su su farraka tsakaninmu, su hana mu mu haɗa kai, ya kamata ku zama masu hankali. Kar yara irinmu, yara irinmu, yara ƙanana jahilai daƙiƙai wanda ba mu san komai ba, mu dinga hango muku abin da zai faru nan gaba, ku kasa hangowa. Wannan abun kunya ne a tattare da ku. Idan kuma kuka ja baki muka gane cewa da haɗin kanku ake kashe arewa, da haɗin kanku ake dirmiyar da mu, na rantse da girman Allah, duk lokacin da Allah ya bamu dama, duk lokacin da Allah ya bamu dama, mu dai mun tabbatar da cewa zalunci baya ƙarewa, baya daɗewa. Duk shekarun da zalunci ya yi, to gaskiya ko za ta zo. To duk lokacin da wannan gaskiyar ta zo, wallahi ba wanda za mu kalla a arewa, ko da kimarsa, ko da gemunsa, ko da binjimarsa, ko da masarautarsa, ko da matsayinsa, wallahi ku yi tunanin za mu raga muku, za mu raga muku. Ba za ku zo ku mai da iyayenmu, ku zo ku kashe iyayenmu ba, ku mai da mu marayu, ku mai da ƙannenmu bazawarai, Ko kuma ku maida su karuwai, ku zo ku kashe mana arewa. Kuma duk wannan abin a cikin arewa kaɗai ake yin shi, ku ce wai za mu ja baki mu shiru mu kalle ku, ku zo mana da wani abu, ku zo mana da wani abu ku kare. Idan ya kamata ku tashi, ku tashi, ku tashi tun yanzu. Amma duk mai tunanin cewa wai a yanzu arewa za ta zauna lafiya, wallahi ƙarya yake. Yanzu dai ga Boko Haram ta dawo sabuwa. Tun daga azumi yan Boko Haram suke samun nasara akan sojojin Najeriya, amma ko fitowa ba a yi a faɗa, saboda kar mu zo mu yada a duniya, kuma mu sai an gaya mana. Wallahi duk barrack ɗin da yan Boko Haram suka kai hari, babu barrack ɗin da ba su kai soja sama da 500,000, 600,000 ba. Babu wannan barrack ɗin a yan kwanakin nan. Kuma babu inda ba su ɗibi soja sama da 300, 400 ba wanda suka tafi da su. Saboda haka ku iyaye masu 'ya'ya sojoji, ku je ku binciki 'ya'yanku waɗanda aka kai su Maiduguri. 'Yan daudin sojoji masu buya a barrack ba sa fita, tafiyan kilomita 1 ba sa yi daga barrack ɗin da suke. Sai dai a zo a tara soja a barrack sama da 3,000, a tara musu abinci, a tara musu kayan faɗa. Sai dai idan dare yayi kaga suna ta harbin iska. In safiya ta yi ma su yi harbin iska, wai 'yan Boko Haram za su tsorata su. Kuma 'yan Boko Haram suka fito da makaman da su sojojin ma ba su da. Suka yi amfani. Ina ɗan Boko Haram zai samu drone? Ina ɗan Boko Haram zai samu missile? Ina ɗan Boko Haram zai samu manya-manyan bindigu? Ina zai samu drone ya harba shi ya je ya gano dukkan abin da sojojin nan suke yi? Ina zai samu in ba tare da haɗin gwamnati, bakin gwamnati ba? Na rantsi da Allah, kai kana ganin bidiyon nan yanda ka san wani shirin fim, haka yan Boko Haram ɗin suke karɓan barrack ɗin nan. Daidai da tumakin da suke cikin barrack ɗin nan sun hango su, daidai da inda makaman nan suke sun hango su. Haka suka yi amfani da drone suka dinga tayar da wannan gurin. Amma kun kasa fitowa ku faɗa. Sai yanzu ne da kuka abu ya fi ƙarfin ku za ku fito kuna kuka. Sai da kuka sojojin sun fara janyewa, Tinubun ya fara janye da sojojin, kun tabbatar da abin zai shigo cikin Maiduguri, zai zo same ku, shine kai Zulum ka fito kana kuka. Su wa'anda ake kashewa sojojin da garuruwan da ake tayarwa, watan babu ruwanku. Yanzu da ko ga cewa gwamnatin Najeriya ta shirya muku target na ƙarin kisa, ta fara janye sojojin, kuma ga 'yan Boko Haram ɗin suna ƙarfi, shine ko fito kuna kuka. Kai Bulama Bukarti da yake kai ma munafiki ne. To na rantse da girman Allah, duk wani babba da duk wani matashi da duk wani mai faɗa a ji arewa, idan zai farka ma gwara ya farka. Wannan faɗa ne wanda muna ƙara gaya muku, idan za ku daina wannan baccin da wannan haukan naku, ko kuma malamai da wanda kuke kafurta junanku, in za ku dawo hankalinku ku ceci arewa, ku ceci arewa. In kuma za ku dawo ba, masifa za ta shigo har cikin gidanku. A lokacin da abin takaici, abin kunya, kudu suna nan lafiyansu kalau, ko 'yan ta'adda ba su da shi. In kuma kaga 'yan ta'adda, to 'yan ta'addan suna aiki ne akan mu 'yan arewa. Allah ya tsine muku manyan arewa, ba ku da amfani wallahi. To Boko Haram ta da sabuwa, kuma ba wai Boko Haram ce kaɗai ba, ga baki ɗaya arewa sai ta hargitse in dai akan Tinubu ne. Kuma Tinubu wallahi sai ya zarce. In kuma bai zarce ba ku sai ya raba arewa. A lokacin da duk abin da kuke gudun dai kar a raba ku, kuma sai an raba shi. A lokacin da kuma an sa mana tsanar ku, mu dai ba barin ku za mu yi ba, saboda ku kuka kashe mu. A lokacin da kuna ji kuna gani sun raba, kuma sun bar 'yan ta'addan da makamai suna cin karansu ba babbaka, kuma ku kun ki ku yi abin da mu za mu kare kanmu. Daɗin abin ma zai zo kanku. Saboda haka idan ma za ku farka, ku farka. Idan za ku nutsu, ku nutsu. Idan za ku san me kuke yi, ku san me kuke yi. Mu dai mun tabbatar da cewa akwai ranar ƙin dillanci. Wallahi wannan abin ba zai tabbata ba. Ai in dai American za ku yi biyayya, Faransa za ku yi biyayya, Ingila za ku yi biyayya, Isra'ila za ku yi biyayya, to yanzu 'yan arewa kuka fara shiga cikin masifa. Shi yasa a koyaushe muke wa Nijar, muke wa Mali addu'a. Kai gwamna Zulum, da ma zuwa kai ka haɗa baki da Tchiani, da yanzu ya kama mafita. Ko banza ko arewa bata tsira ba, da yanzu Borno ta tsira. Amma kullum ku ce wai gwamnati, kullum ku ce gwamnati, bayan gwamnati in take kashe ku da kanku. Allah ya isan mu, amma za mu zo kanku. Wato jama'a, zan yi bayani akan wannan yaron wanda ake ce mai, ya ma sunan shi na mance, yana magana wa yake da suna, ya yi magana akan 'yan Shi'a. To kuma yana ikirarin cewa shi ɗan arewa ne, kuma yana ikirarin cewa shi ɗan gwagwarmaya ne a yanda yake faɗa, wanda already dama na riga na faɗa muku tun ba yau ba, duk wani ɗan arewa da zaka je yana fitowa yana cewa shi ɗan gwagwarmaya ne, to ba ɗan gwagwarmaya ba ne. Saboda duk wanda zaka gan shi yana magana akan arewa ko kuma yana magana akan gwagwarmaya arewa, to wala daga lafazin bakinsa, daga yanayinsa, zaka tabbatar da cewa ya zo neman na abinci ne, ba wai ya zo gwagwarmaya ba ne. Ko kuma ya zo don ya yi suna ne, ba wai ya zo gwagwarmaya ba ne. Ko kuma ya zo ne don ya isar da wani saƙo ma kansa ko kuma ma wasu, ba wai don kansa, ba wai don ƙasarsa arewa ba, ko kuma don al'ummarsa arewa ba. Idan bin da yasa na gaya muku haka, wannan yaron na ji yayi wata magana a kan 'yan Shi'a, yana magana cewa wai shugabansu ya fito ya yi musu bayani, daga yau idan an kashe 'yan Shi'a zai fito ya yi magana. To kai ka isa har shugabansu saboda kai ya fito ya yi bayani? Kai waye? Yaushe ka fito? Yaushe aka san ka? Me ya kai?
Me kai da zaka ce wai shugaban 'yan Shi'a ya fito yi bayani, sannan nan gaba idan an kashe 'yan Shi'a sannan a yi magana? To bari in gaya maka, tun kafin a haife ka, ina ganin tun lokacin da uwarka take, duk lokacin da ubanka yake neman uwarka, in kai ne dan fari, ake kashe 'yan Shi'a a ƙasar nan. Kafin ma a haife ka, in ma magana, in baka sani ba in gaya maka, tun lokacin Babangida, ko kuma in ce maka tun lokacin Abacha ma, tun lokacin ba Abacha, ko kuma in ce Babangida, ake kashe 'yan Shi'a. Sai yanzu ne da kai ka fito yaro ƙarami dan jariri, yaushe aka san ka da magana ka da kai da babu kai duk ɗaya ne, ka zo kana wani magana cewa wai idan shugaban sun fito, idan aka kashe 'yan Shi'a za ku fito ku yi magana. Kar Allah ya sa ku fito a yi magana, ku fito ku yi magana. Ai daɗin ta ba wai 'yan Shi'a kaɗai ake kashewa ba. Ai a irin mutanen da aka kashe a arewa, wayanda aka kashe a arewa, na rantse da girman Allah, rabin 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 'yan Shi'a ba a kashe ba. Iya mutanen da aka kashe a dukkan jihohi na arewa, kai in ma a takaitacce, iya mutanen da aka kashe a Kaduna, bar ma wanda 'yan bindiga suka kashe, ba wai wayanda gwamnatin Najeriya ta kashe ba, wanda kuke tunanin cewa ku kuna ganin cewa ba tare da ku suke ba, ba 'yan uwanku ba ne, asali ma kuna cire su a cikin addinin Musulunci, wanda kuma dan kaniyarka duk yanda kake tunani baka isa ka ce musu ba musulmai ba ne. Wa'anda 'yan bindiga kaɗai suka kashe, wallahi wa'anda 'yan bindiga kaɗai suka kashe sun linka 'yan Shi'an da ake kashewa. Yau nawa aka kashe 'yan Shi'a wanda dududu an haɗa su ko 10,000 ba su kai ba wanda aka kashe daga farkon Sani Abacha har zuwa yanzu? Kai yaro ƙarami har ka kai matsayin da zaka dubi wai shugabannin su da manyan malaman su wai su fito su yi muku bayani, nan gaba idan an kashe 'yan Shi'a za ku fito ku yi bayani. Kar Allah ya saka. To ku idan ka yi bayani ma, me bayanin naka zai jawo? Bayanin surutun iska, surutun ƙarya. Ga mun mi bayanin naku yake jawa? Maƙaryata da ku, ana muku kallon mahaukata, kallon ba ku san ma me kuke yi ba. Shi yasa a koda yaushe idan ina so dan gwagwarmaya zai yi gwagwarmaya ta gaskiya, dan girma Allah, idan ka tashi gwagwarmaya ka ɗauko kudu. Idan ka ɗauko kudu, sai ka zo ka haɗa ta da arewa. Idan ka haɗa ta da arewa, sai ka tabbatar da cewa kana gwagwarmaya. Na tabbatar da duk duniya babu waɗanda ba sa shiri duk duniya nan irin Yarbawa da Inyamurai, babu su. Amma da yake kudun tasu ce, ka je ka duba wani irin rayuwa suke a yau. Baka isa kana ɗan kudu ka je ka taɓa, kana kudu kana ɗan arewa ba, ka je ka taɓa Bayarabe a kudu, a yankin Inyamurai. Kana matsayin wai kai ɗan arewa ne ko kai Bahaushe ne, ka kawai Bayarabe ya zo wucewa a matsayinsa shi ba ma yankinsa ba ne, irin yankin Inyamurai ne, ka je ka taɓa wannan Bayaraben. Dan girman Allah ka ga idan Inyamuran nan suka zo, wa za su fara taɓawa sannan su zo kanka? Wallahi sai sun fara yin kace-kace da kai, ba su taɓa wannan Bayaraben ba. Duk da irin muguwar gabar da take tsakaninsu, wanda gaba ce da har a mutu, har a mutu, amma wallahi sun fi son su goya wannan Bayaraben, ko da ko musulmi ne, akan kai ɗan arewa su goya maka. Shi yasa a koda yaushe sai ka rasa da mu ɗin da shugabannin namu da malaman namu da ko. Shi yasa a kullun nake cewa ba mu da manya a arewa, dukan mu ba mu da hankali, jahilai ne. A kullun cin mu ake a dindiniya, yaƙar mu ake yi, kashe mu ake yi, bin mu ake yi, amma kowane jahili wawa daga cikin shugabanninmu, kowa daga ya ɗauko magana sai dai kawai kaga ya ɗauko wani ɓangaranci. A haka kuke tunanin cewa arewa za ta gyaru a haka? To ni can nake gode wa Allah, kisan da ake yi ma, wallahi al'azim da Allah kiya, da a ce iya 'yan Shi'a kaɗai ake kashewa a arewa, to da sai ku fito ku yi bayani, ku faɗa abin da kuke so. To da Allah ya sa kafin ka ga an kashe ɗan Shi'a ɗaya, ai da in ba 'yan Shi'a kaɗai ake kashewa ba. Da 'yan Shi'a kaɗai ake kashewa, sai ku fito ku faɗa abin da kuke so, ku yi dariya, ku yi murmushi, hankalinku ya kwanta, saboda ba 'yan Shi'a kaɗai ake kashewa ba, ga baki ɗayan mu ne. Su kuma masu kisan nan idan suka tashi, kuma kai da kana da tunani, kana da hankali, ita gwamnatin Najeriya da take kashe 'yan Shi'a lokacin da suka fito zanga-zanga, ina ma ka ce lokacin da 'yan Shi'a suka fito muzaharar, aka turo sojoji, aka turo mobile, aka turo mopol, aka turo dukkan civil defense, duk wani mutum, duk wani force mai ba da tsaro, mai kare ƙasa, mai kare gari, aka turo su domin ya zo ya tarwatsa taron 'yan Shi'a. Ina ma ka ce za ka yi kira a kai wa'annan mutanen sojojin da wa'annan 'yan sandan, a ce a kai su jeji su je su yaƙi ta'addancin da suke dama mu. Da ma haka ka faɗa da ka burge mu. Da haka ka faɗa da ka burge mu. Amma kai da sojojin da ba su baka tsaro ba, my force ɗin da su baka tsaro ba, a dukkan wasu wanda ake sa su suke taɓargaza ba su baka tsaro ba, sai akan waɗanda suka biyo titi wanda ko wuƙa ba su da, ko adda ba su da, ga masu bindiga can, ba za a je a tunkare su ba. Shine zaka zo kana wani magana cewa wai da zaka ce, kar Allah ya saka ce 'yan uwanka ne, kar Allah ya saka ce 'yan Shi'a ba 'yan uwanka ba ne, ko kuma ka ce ba musulmai ba ne. Na san dai duk kaniyar ka baka suka ce ba musulmai ba ne, duk rashin mutuncinka. A hakan kuke tunanin cewa za mu gyara arewa? A hakan kuke tunanin cewa za mu zo mu haɗe mu kafa arewa?
Shi yasa a koda yaushe na rantsa da girman Allah ku, idan ka tsaya ka daki sama, ka daki ƙasa, ka gama tunaninka ku, to magana arewa ta samu zaman lafiya wallahi babu. Idan ka ga arewa ta samu zaman lafiya, sai dai in wani abin ne ya dawo, amma ba dai ta kan ɓangaren wa'annan munafukan shugabannin ba, da wa'annan munafukan manyan, da wa'annan 'yan yara ƙananan 'yan bana bakwai wanda shekaran jiya jiya suka fito, wai har su ne za su zo su dinga cewa wai malam ya fito yi bayani. Yaushe aka haife ka? Nawa kake? Yaushe ka zo duniya? To tun kafin a haife ka malam yake gwagwarmaya kuma ake kashe 'yan Shi'a. Saboda kai dan ka zo shekaran jiya baka isa ka ce wai malam ya fito yi bayani akan ka ba. Kuma kar ka ƙara magana akan Shi'a, kar ka ƙara yin magana akan su. Idan za ka faɗi alkhairi akan su ka faɗa, idan ba za ka faɗi alkhairi ba ka ja bakinka ka yi shiru. Masifa ce da ta zo bata tsallake ɗan Shi'a ba, bata tsallake ɗan ɗariƙa ba, bata tsallake ɗan Izala ba, babu wanda bata shafa ba, babu wanda bata shafa ba. Kuma guguwa ce, in ma sojojin ba su kashe ba, 'yan ta'adda za su kashe. In ma 'yan ta'addan ba su kashe ba, Boko Haram za su kashe. In ma Boko Haram ba su kashe ba, barayi za su kashe. In ma barayin ba su kashe ba, za a zo 'yan daba za su same ka su kashe ka. Dan kaniyar ka nan shekaran jiya suka kama ka, suka maka dukan guduma, ka zo kana kuka. To da kai kira gwamnatin ta kare ka mana, amma da yake kai wawa ne. To wai a maganar da kuke yi ma, me gwamnatin ta yi? Nan da aka zo ana wani maganar ido, ji muke kai zamu gani a gaba ka ɗauki bindiga. Ba abin da ka ɗauka sai wani wasan yara. Da yake kai wa tun daga wannan lokacin ma na tabbatar da kai dolo ne, wawa ne. To ka san maganar da zaka dinga yi, ka san irin maganar da zaka dinga yi. Can ka je kai ta shirmanka akan arewa, akan wani abin da ba zai amfani kowa ba. Ka je ka ci abincinka, ka ci hatsinka, ka je kai ta roƙon mutane kuɗaɗe akan su gyara maka account ɗinka, su yi abobinka. Amma abin da ya danganci 'yan Shi'a, idan ka ƙara magana wallahi ranka zai ɓaci. Kaga kuma sannan kana magana cewa wai an ayyana su a ƙungiyar ta'addanci. Ai dole gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan Shi'a a ƙungiyar ta'addanci, ai dole ne ai, saboda mun riga mun san cewa daman Boko Haram tasu ce, kuma 'yan bindiga nasu ne, kuma ba wanda suka san wannan, suka san su waye su, suka san su waye gwamnatin Najeriya in ba 'yan Shi'an ba. Kuma ba wanda za su tona musu asiri, ko kuma ba wanda suke tunanin cewa nan gaba za su kawo musu matsala, za su ƙara tona musu asiri, duniya ta san su waye su in ba 'yan Shi'an ba. Kaga duk wa'annan malaman, duk wa'annan manyan da kake gani a arewa, na rantse da girman Allah, su da banza su da babu duk ɗaya ne. Duk duniya gwamnatin Najeriya babu wanda take kwana da shi take tashi da shi irin 'yan Shi'a, saboda su ne mala'ikunsu kuma su ne dodoninsu, saboda su ne suka san su kuma suka san sun san su, su ne suka san duk wani ta'addancin da aka saka. Yanzu kullum kake ihu kake cewa ya adalci, a je a bawa an can makamai, nan ma su taɓa nan, su taɓa nan, ka rasa inda zaka sa kanka. To babu wanda suka san su waye, suka san makarkasan su, kuma ba wanda suka san cewa su waye ne za su kawo ƙarshen su in ba su ɗin ba. To idan baka san wannan baka sani ya kamata idan za ka yi magana ka dinga faɗaɗa bincike a kai. Ka gane ko? Ka dinga faɗaɗa bincike kuma ka san me kake yi. Kuma sannan ina so in ƙara daddada maka cewa malam ya fi ƙarfin ka, ba kai ba, ba kai ba, iyayenka ma malam ya fi ƙarfin su. Yaushe ka zo duniya? Nawa kake? Yaushe aka haife ka? Yaushe aka haife ka? Ka san magana.